Na gaba kenan, wato wanda ya shahi shine ce da duk wani abu da yake ba da wuta kenan, duk wani abu da ka sani ana amfani da shi da a samar da wuta, ni'ima ce a rayuwar ɗan adam. Haka ruwa na sama ko na ƙasa, wato kamar teku ko na ƙorama ko na rijiya. Kaga ruwa kala-kala, akwai ruwan sama an saukar da su, akwai kuma ruwa na rijiya ka tono, akwai teku, akwai gulabe, ƙoramu da sauran dai abubuwa da aka sani. To kaga duk ni'imomi ne hanya daban-daban da Allah samar ma ɗan adam da ya ji daɗin rayuwar shi kenan. To sai mu ci gaba. Sai yake cewa wato da duk wani abu da yake samar da ruwa, duk wani abu da za a amfani da shi a samar da ruwa, shi ma kaga ni'ima ce ta hanyar da za a bi a samar da ruwa. Misali, a da ruwa za ka tono su a rijiya ne, ko ka tai gulbi ka ɗebo, ko ƙorama ko bakin tafki. Amma yanzu ga zamanance akwai hanyoyi na samar da ruwa wanda za a bi su cikin sauƙi a samu ruwa, kawai yanzu famfo, shato, kaga abu dandanan sai a yi shi a samar da ruwa cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba. Abubuwa na hanyoyin zamani wanda sun kawo taimako sosai ta yadda ake samun ruwa cikin sauƙi kenan. Wannan ni'ima ce, ya kamata ɗan adam ya gode ma Allah akan irin wannan abubuwa na rayuwa da Allah ya hore a wannan zamani ke. A da ruwa wahalar samu suke, sai ka yi tahiya mai nisa, ka sha wahala, ka yi fama da sauransu, ka hau abun hawa ka je wani wuri nesa ka samu ruwa. Amma yanzu cikin sauƙi. Haka ma wuta da abu ce mai wahala, an yi lokacin da sai an goga dutse da dutse a samu wuta ta samu. Amma yanzu ga sunan komi ya samu, aka zo aka samu ashana, aka zo ashana ta wuce, aka zo aka samar da su leta irin su ƙyastu, wannan komi gashi nan cikin sauƙi za ka samar da wuta ba tare da wahala ba. To kaga ni'ima ce a rayuwar ɗan adam kenan. Akwai ni'imomi da dama a rayuwa da Allah ya ma mutane, musamman na zamani irin na yanzu masu sauƙi, wanda sun bambanta da irin na da sai an sha wahala sosai kamin wani abu ya samu. To a ci gaba da labarin shine yake cewa sai yake cewa mu yi ƙoƙari, wato mu yi ƙoƙarin amfani da duk wata ni'ima da Allah wato ya hore mana ta hanya mai kyau, sai ni'imar ta ɗore kuma ta zamo mana alheri. Kenan duk wata ni'ima da Allah hore mana, mu yi ƙoƙari amfani da ita sai ta ɗore ta zama alheri. Amma kuma idan muka yi amfani da ita ta hanyar da bata dace ba, ta hanya mara kyau, sai ta gushe ni'ima kuma ta zamo mana azaba. Kenan idan aka yi amfani da ita hanyar da bata dace ba, aka yi ta fasadi ana ɓanna, sai ta gushe ni'imar, ko kuma tana nan Allah ya sa ta zama azaba ga mutane. A madadin ta zan ni'ima sai ta zan ni'ima kamar yadda suke kiranta. Kenan in ni'ima ce ni'ima jin daɗi, in kuma ni'ima ce ta zama maka azaba, sai ta koma tana wahalar da kai. To kaga wannan shine. To sai yake cewa wato Allah kare mu da kariyarsa, amin. Duk wannan abubuwa da muka ambata, kowa ya sa amfaninsu kuma ya san cutarsu. Don haka dubara ta rage ma mai shiga rijiya, kamar yadda Hausa suke faɗa. Kaga an sanar da kai abu mai kyau, an sanar da kai mara kyau, to kaga dubara ta rage maka, kai ne ka san yadda za ka yi ka biyar da wannan abun ka amfana da shi kenan. To shine Hausa sai su ce maka dubara ta rage ga mai shiga rijiya kenan. Kaga kowa ya san abu mai kyau, ya san mara kyau. Idan ka bi hanya mai kyau, ka san yadda za ka sarrafa abu. Idan ka bi hanya mara kyau, ka san kuma yadda za ka yi kuma ka yi amfani da shi ta hanyar da bata dace ba. Ga tunatarwa zuwa ga 'yan uwa musulmi: kada ku bar ɗiyanku ƙanana su leƙo ƙofa ko taga, musamman idan gidajen sama ne, wato na benaye kenan. Wannan bayanai ne akan abubuwan da suka shahi zamantakewa ta yau da gobe, mu'amala ta rayuwa. Ya ce kada ku bar yara ƙanana suna cikin gidaje sai su riƙa leƙo taga ko ƙofa su buɗe su kaɗai, ƙananan yara. Domin yaro yakan iya faɗo daga taga ko daga ƙofa idan ya buɗe kenan, idan gidan sama ne. Shi ce musamman idan gidajen sama ne. Kada ku bar su su taka tsani ko bene mai matakala ko na wuta mai wato mai bi a jikin gina. Kenan kada ku bar yara su riƙa hawan benaye suna taka gidaje, ko kuma su riƙa shiga ɗan benen ga na zamani na kaharaba wanda zaka shiga cikin na wuta ne ya sama da kai ko ya ƙasa da kai. To ƙaramin yaro bai san abin da yake ba, zai iya zuwa abin ya laƙame da shi cikin gina ko ya taka matakala ya faɗo da sauransu. Wannan dai duk shawarwari ne akan rayuwa kenan. Ya ce ku bar barin ƙananan yara suna amfani da irin wannan abubuwa ba tare da suna da mai taimaka musu ba kenan. To ya ce kamar bene wanda yake bi a jikin gina. Sannan kada ku bar su wato su yi wasa da wuta ko kayan wutar.
Wato duk wani abu.